أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wani malami ne daga cikin malamai mai suna Alkasim, ko in ban manta ba Alkasim, wadda wai shi ya fito awa 5 baya ko in ban manta ba yake bayanin cewa yana gani ko a asashensa na dattin kwakwalwansa, asashen shi na dattin kwakwalwansa, yana tunani ko yana gani a Sheikh Imam Professor Ibrahim Makari yakan iya barin ɗarika, ya bar ainihin ɗarika ya koma ainihin salaf ko izala ko wata uwar siyar. A wannan duk ba zai a wannan sashen da kake yi ko da yayi, wato wadda mutane ne wadda idan sun ga dama, idan sun ga ƙofa, sun ga dama a kanka, to sun dinga ainihin taushin magana da kyakkyawan magana a kanka, suna ainihin girmama ka, suna mutunta ka, suna jawabai masu kyau da bayanai masu kyau. Kasan suna nan kamar saurayi idan yana son ainihin mace, to kasan ya duk abin da take so dai dinga yi, dai dinga faɗi ne ko saboda har dai ya ga ya cimma buri a kanta. To yanzu su ba su da wani buri, ba su da wani buri illa su gani sun jawo ra'ayin Professor Ibrahim Makari ainihin ya koma cikin izala ko ya koma cikin wata salafiya, to su burinsu ya shiga. Su suna gani kamanci Ibrahim Makari ba mutum ne mai ainihin zafi ba, baya ɗaukan wuta a kansu, baya ainihin zafi ya hura wuta ya gasa su da kyau. To shi yasa suke tunanin irin wannan abun da shi yana da ainihin tausasawa da girmamawa da shi, kuma ko kai waye dai ainihin kusa da kai ya manna ka a jiki saboda ya nuna ma ga abun da ya nuna ma shi bai da matsala da kai. Wannan shine suke gani kaman ko wata kila da suna gani yana ɗan mannuwa da su, yana sake musu jiki, suna ɗan shafan shi ko suna mannuwa da shi, to suna kamar da su iya cimma burinsu a kansu ko a kan shi, ko suna gani kamar yakan iya dawowa cikinsu. To alhamdulillah, wannan na Allah ne. Idan Allah ya yi abu babu yadda ka iya, idan Allah kuma bai yi abu ba babu yadda ka iya. Amma ina son ka sani, ko da shi zai dawo cikin ku, ba zai dawo a matsayin jahili irin ku ba. Kuma a ce Allah ya kiyaye shi, ya sare imaninsa, ya sare mutuncinsa, Allah ya ba shi ikon cikawa akan hanya mafi daidai, mafi iko. Amma Allah ya hana ma a ce yau ya karkata, ya ce ya yi dikamfin ya dawo gurinku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mu dukkan mu baki ɗaya, ba ma iya malamin mu ba, mu ma a nan ƙananan ɗalibai ko in ce ƙananan almajirai da muka san illoli effect ɗin da ke cikin kungiyoyi da kungiyancinku, mu da muka san kaɗan daga ciki ma, a koyaushe muka yi sallah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kare mu, ya kare imanin mu, kar ya bari mu karkata zuwa ga ainihin akidodinku waɗanda ba su da asali, ba su da kyau akan addinin musulunci, wanda kowa kawo rabuwan kai, duk wani cin mutunci cikin addini ma ko kirkiro abin da ko kawo shi, wanda muna roƙon Allah da ya kiyaye mu mu koma cikin wannan ɗaifan ku. Wallahi kullum sai mun yi wannan addu'a, ballantana Chief Imam Professor Ibrahim Makari, wanda shi ne kake tunani yakan iya da wannan kuɗi zaka bashi ya dawo cikinka, ko Makka da kai shi ya dawo cikinka, ko wani abu na rayuwar duniya da ka ruɗe shi saboda ya dawo gurinka. Ka san wannan ba zai yi ba. Don wai suna gani kamar shi yana ainihin girmama Ibn Taymiyya. To ai malami ko ai Ibn Taymiyya duniya ta yadda shi malami ne, amma kuma an yadda shi mai barna ne. Duniya ta yadda shi malami ne, kuma duniya ta yadda shi mai barna ne. To tunda mutum malami ne, kuma a gurin wasu shi malami ne sosai, in mu a gurin mu ba wani mutum ai ba. Idan kana son mutum ya girmama ubanka, to ka girmama uban shi. Idan ya kana girmama uban shi, to.
Dai girmama babanka. Ka sani mu ba a koyar da mu rashin kunya da cin mutunci ba. Kuma idan mutum ya faɗi abu mai kyau, amma ai wajibi ne ka ce ya yi abu mai kyau. Ka faɗa min wani guri guda ɗaya inda Chief Imam Prof Ibrahim Makari ya ainihin yabi Ibnu Taymiyya banda akan Asharikul Mansur ala Shatif Rasulullahi, banda kan wannan littafin babu inda. Nan ma a iya daidai gurin da ya ainihin kare darajar Annabi da mutuncin Annabi, a iya daidai wannan guri ne kawai da ga inda me da ga inda ya yabi Ibnu Taymiyya, kuma ya ce a nan suna tare da shi. Banda a wannan gurin babu guri. Nan ma a jawabin da ya zo yi da kuka ce wai mu malaminmu, kaji jahili alkasin, ka fahimci maganar da kyau, da ya zo yake cewa ku ce kuna cewa wai malaminmu su suka halartar da ainihin idan mutum ya yi su'ul adabi ga Annabi da a ɗauki mataki a kan shi nan take. To shi ne muka kunna, shi ne wasu malaminmu suka yi amfani da Bello Yabo gurin ba da wannan fatawan ga mutane. Sannan banda Bello Yabo, wanda kuke ji da shi din mai kakatsin a gurin ku kenan, shine Ibnu Taymiyyah Taqiyuddin ko, wanda shi ma aka wannan dinsa, aka ɗauko takardarsa, aka buɗe didan gurin, aka karanta ma mutane, wanda shi ne ya ba da wannan fatan shaidu wanda ya su'ul adabi ga Annabi hukuncin kisa ya hau kanci, sai dai idan ya je lahira duk yadda Allah ya dace shi kenan. Kuma wannan shine fahimta mafi inganci, kuma a nan ya yi daidai. Fahimtar mu a nan ya taimaki addini gaba da baya. Idan mutum ya yi abin da ke da kyau, ai wannan dole ka yabe shi. Kuma wannan kariyar nan da mu da ku da kowa akan wannan muke baki mu, akan wannan muke baki mu. To banda wannan gurin muna bukatan ka faɗa mana wani guri kuma inda ya bibi Taymiyya. Muna buƙata, muna bara don Allah. Ai mai neman ilimi bai da malami guda ɗaya. Mai neman fatawa zai iya tambayan ba wahabi, kai har ba yahude zai iya zuwa tambaye shi fatawa, ba sai dan izala kaɗai ba. Ba yahude dai, ba yahude idan yana da ya san wani abu, to dai tambaye shi fatawa akan abun da yake so a warware mishi shi, wallahi da tambaye shi. Ballantana wanda yake sallah, wanda yake sallah, wanda yake la ilaha illallah, wanda kuma yake karatu. Banda wannan ka faɗa min menene to, menene to? Don ya kira wani mutum da kuke gani kamar ci mai ilimi, ni wallahi ban da shi mai ilimi har yanzu. Ni ai mai ilimi daga maganansa ake gane wane kaza mai ilimi ne. Daga mutum ya zo ya zauna yana magana, da haka san da cewa wannan akwai abun da ya sani da yawa. To ka gani, ni a guri na ban ɗauke shi wani mai ilimi ba ne ba wallahi. Da ya ce bai san shi ba, ban taɓa ganin shi ba ma sai wannan abun da ya faru na fara ganin shi kuma na san shi. Wallahi ban da wannan ne ban san shi ba, ban taɓa jin shi ba, tunda babu wata alaka ta nesa ko kusa wadda ta haɗa da shi domin in san shi. Amma idan kun ce mai ilimi a gurin ku, mun yadda mai ilimi, amma a gurin ku, amma ba gurin mu ba ne. Don ni duk mutum da zai kawo son rai, son zuciya a cikin tafiyansa, to mu ba mu tare da shi. Yanzu ai gani nan ba yabon kai ba, ba yabon kai ba, ba yabon kai ba. Wallahi wani sa'i kaga dai yanzu da a ce a Najeriya gaba ɗaya mu yan dariƙa babu wadda muka fi jin haushinsa a ce irin Idris ko. Amma wallahi ina mishi uzuri saboda jahilci. Wallahi ina mai uzuri saboda ni ina mishi ganin ya jahilci wasu abubuwa da yawa cikin addini. Wallahi ina mishi uzuri wanda ko wani ya rage ji kan ka bar shi, baka san wata kila mai hujjar shi ba, ka bar shi kawai ya tafi akan fahimtar sa, kai abin da ka fahimta ka tafi akan shi kawai. Wallahi tallahi. Kuma gani nan ni dan ɗarika ne wadda bana wani kokonto akan ɗarikanci na, amma ina iya zuwa gurin bawahabiye ko in je gurin dan izala saboda in ɗauki ilimin da ke gaban ce tafi tafiya na.
Dan iya kiran shi a waya, dan iya kiransa ta WhatsApp, dan iya zuwa gurin wani a gaban shi a gidansa, saboda me? Ya koya min abun da ya sani. Akidansa ba ruwa na da ita, ya tafi da kayan ci. Sai kuma wata kalma da Furobi yake cewa bai kamata mu ɗan ɗarika, bari in warware maka me ake nufi. Jahili Alkasim yake cewa bai kamata ba ɗan ɗarika mu dinga kafurta ɗan izala, sabida su musulmai ne, sun faɗi la ilaha illallahu, kuma suna ƙoƙarin gurin ganin bincike me annabi ya aikata su aikata, me annabi bai aikata ba kar su aikata, kar su yi kari ko su yi ragi cikin addinin Allah. Haka ne ya faɗi wannan kalmar wanda kuka ce kai ai gara Professor Ibrahim Makari kaza kaza, gwamnati yana da sauƙi, yana da menene, saboda ya goya muku baya. Amma ko kun taɓa fitowa rana ɗaya kuma na mishi baya ku ce abun da ya faɗa a guri kaza abu mai kyau? Ina ce bibiyan karatuttukan ta kuke kawai saboda kun ga ko daidai ya faɗa sai kun ce ba daidai ba ne, ko daidai ya faɗa wallahi sai kun ce ba daidai ba ne, saboda son zuciya, saboda kuma jahilci. To wannan da ku yake yi, bai kamata kuna kafurta ɗan ɗarika ba, saboda me? Saboda musulmai ne, suna faɗin la ilaha illallah, kuma suna bincike, suna nema mai annabi yayi su yi, mai annabi bai yi ba ba su yi ba. Ba ku kaɗai kuke neman ilimi ba, kuma kun san idan ilimi ne dole yana gidan sufanci, dole sai kun dawo cikin yadda daga kafin nan ku samu ilimi. A gidan ku waye mai ilimi? A gidan ku mu ba mu ga mai duk malamin da kuke ta tinkaho, malam kaza, malam kaza, ba mu ga almajirai da suka zo suka maye gurbin su ba. To amma mu alhamdulillah, Maulana Dahiru Usman Bauchi yana nan da rai, gashi nan kun ga sirro da ya fitar a cikin Bauchi, waɗanda suka tsaya suka yi taimakon addinin Allah da karfinsu da dukiyarsu da lafiyarsu da lokacinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya taimake mu. Wai kuma ya kawo wani abu, wai idan an tambayi Ibrahim Makari wani abu a cikin diwani ko alburda ko ya farida ko wani Jawahirul Ma'ani, Fatahur Rabbani, ko wani littafi da aka tambaye shi game da wani baiti ko wani lafazi da ainihin Sheikh Ibrahim Inyas Senegali Kaulahiya ya aikata ko ya faɗa, sai ce shi dai ga abun da yake nufi, ga abun da ya fahimta, amma wallahu alam. To ai damun kowace irin ko ma wani irin fahimta ne, kowane irin abu ne, duk yadda ka san abun, ka'idan ilimi shine idan ka zo ka ce wallahu alam, Allah shine mafi sani. Jaki jahili, baka fahimci komai ba game da Ibrahim Makari, baka fahimci komai game da shi ba. Bari ni inkarin cewa bari iya komawa ba, in ya koma to sai me? Ma idan ya koma to sai yaya? Idan ya koma zai sa ɗarikan ta mutu? Dai sa a ce yanzu da Professor Ibrahim Makari ma yanzu ya bar cikin ɗarika, to sai sa ɗarikan ta mutu? Ba zai sa ta mutu ba, wallahi bai sa ta mutu ba. Kaddara Allah ya sauƙaƙe, Allah ya hana mishi, Allah ya kare shi. Sai mu roƙi mishi addu'a Allah ya kare shi. Amma ni na tabbata wannan fahimtar da kuke tare da ita ba lalle ba ne ta yi ba. Tunanin kan nan ba zai komai ba, saboda yanzu ya yi wannan ɗan kilif ɗin, wataƙila maybe Ibrahim Makari zai ji sai ya ɗan ji daɗi, wataƙila maybe. To wai kuma abinda ilka wancan malamin su yake tuhuma, yake cewa Ibrahim Makari yana kiransa ya karɓi fatawa, ai Ibrahim Makari ne kamata ya fito ya musa ta wannan magana. Akan me? Ka manta cewa ce shi duk raddin da ka mai bai da lokacin da zai je ka har ma ya zo ya ce ba haka ba, har ya ce bai mai da madadi. Yanzu ya Allah idan ya zo kawai zai musanta, sai ka ji ya faɗi wasu maganganu daban. To da wannan maganar da zai faɗa ba gumma a lokacin da zai ɓata saboda wannan maganar, ba gumma ya faɗi abin da yake ke addini zai karu da shi ba.